Saƙo gamammen saƙo wanda aka umarce mu mu isar zuwa ga mahukunta, musamman shugaban ƙasa, kira ne da kuma jan hankali. Al'ummar musulmi ba sa son fitina, kuma al'ummar musulmi masu bin doka ne. Al'ummar musulmi suna son ai komai a tsari, don haka musulunci yake. Duk wani wanda za a bashi wata kujera ko wani mukami, ya nuna ga inda yake, ya nuna kyama da kiyayya ga wani ɓangare. To abin da aka fi tsammani shine ko me aka danganta nasu zuwa gare shi ba zai musu adalci ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba mu zargin kiristoci. Wannan maganar ba ta musulunci kiristanci ba ne, ta adalci ne da zalunci. Ba mu ce ga wanda za a ba ba, amma wanda aka bashi wannan kujera ta shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, ba yadda da shi. Shine ya rubuta takarda feji 80 yana yin ƙarya da ƙazafi ga musulmin arewacin Najeriya. Yana cikin waɗanda suka rubuta takarda na ƙorafi suka aika zuwa ga Amerika, wanda har shugaban ƙasar Amerika ya fito yin maganganun da ya yi, har ma ya ɗauki wani mataki na jefa bama-bamai a wani ɓangare na wannan ƙasa ko na arewacin Najeriya. Yana cikin wanda suka yi. Sannan a ce shi ne wanda zai jagoranci hukumar zaɓe, ba ma cewa zai yi adalci ko misƙala zarrati. Don haka wanda shi ne tare da dukkan girmamawa da kuma jinjinawa akan irin ƙoƙarin da ake yi, wannan mutum a ce shi a zaɓi wanda ya dace a bashi. Allah ya taimake ku ku ji, Allah ya taimake ku ku gane, Allah ya taimake ku kuma ku yi abin da ya dace. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina.